Ba. Kun ji ita ma matar shugaban kasa ta hito tana wa mutane suratan banza, wai ba mijinta ya lalata tattalin arzikin kasa ba. Mi ta kason ta ce shine wata talla da ake son a ba malamai, a ce wai ba yanzu na matsalar ta faru ba, tun lokacin Buhari na. To a dawo da mu da lokacin Buhari yake, wanda gumi yake lokacin Buhari. Kun san dai mutane sun koka da Buhari ko? Yanzu yar gidan jiya aka son a koma. Allah ya dawo da mu ko da lokacin Buhari na. Amma wallahi wannan tsohon in dai ba gyarawa ya ba, mutane ba yadda za a yi su mai fatan alkhairi. Saboda mi? Saboda ba wanda zaka zalunta ka ci amana ta da gangan, yana ji yana gani. Kun san na faɗa muku, talaucin 'yan Najeriya ba talauci na wanda Allah ya kawo ba, talauci na wanda an ka kaka ba mu mutane. Me misalin wannan? Na faɗa muku kamar a kunna honho na mutane na shan ruwa, wani ya zo ya kashe honhon, sai a ce haka Allah ya kaddaro, sai a ce a'a, ya kunna in ruwa ba su kawo ba, mun san haka Allah ya kaddaro. To haka ne fa mutane, shi Bobawa ana rantsashe shi dan nan ya ce ya jaya subsidy na man heto, dan nan bala'i ya fara ma mutane. Don haka mu abin da muka cewa duk sun kai muna, Allah kai musu haka nan. Ya Allah, ga bawanka Bola Tinubu, Allah naka na. Allah, in yana da nuhin daddaka muna, ya Allah ka taimake shi ga mulki ne. Ya Allah, in bai da nuhin daddaka muna, ya Allah ka amshi abinka mu huta. Da irin wannan addu'a to ai ba wa mutum mugunya, to shi da ya muna mugunya fata fa. Ai abin da mun ka ce, ai aljaza'u min jinsil amal, abin da duk yayi muna Allah kai mai haka nan. Manzo.